الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da Allah a taya ni da kabbara. Ban ji ba. Wajibi ne mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewar na tabbata idan ba ku manta ba, a zuwan mu na ƙarshe a hayin gada na yi wa musassakatul kazzab bakarariyar addu'an nan wadda na saba yi wa ɗalibansa, kuma babu shakka muna godewa Allah, Allah ta'ala ya karɓi wannan addu'a. Dama idan ba ku manta ba cewa ne, Allah muna roƙonka, Allah dan izzarka da ruwayarka, ya Allah, duk wani mutum mai shiga midiya yana yin abin da yake ganin ya iya magana, yana halakar da al'umma, ya Allah ka tsanaitar da shi, ka sa shi duk sanda ya buɗe baki ya yi batsa, ƙaramin yaro ma ya gane cewa wannan halakakke ne mai halakarwa. Na tabbata idan kuna biye da mu za ku iya gane cewa wannan addu'a Allah ya karɓa. Idan kuka lissafa daga zuwan mu na ƙarshe, bayan mun tafi ne ya fito ya ce ƙiyamar laili, wato ƙiyamar laili da ake wajen neman wato ya ce ƙarya ne. A tabbata wannan ba ce. Babu shakka ka kalli al'ummar musulmi ka ce su daina neman daren lailatul qadari. Wannan ɗayan biyu, ko dai kana shan wani abu ko kuma kai ɗin ka ci kai ta bakin yara. To ɗaya kenan. Sannan na tabbata bayan nan ne ya fito ya ce azumin Arfa da ake yi ƙarya ne. To wannan shi dama addu'a da muka yi da kansa ya taya mu aiki. Yanzu ya rage mana aiki. Wannan shine wajibi ne mu gode wa Allah, Allah ya karɓa. Kuma da izinin Allah daga yanzu da sadda ya buɗe baki irin waɗannan maganganun zai ci gaba da ba da faɗa. Har haka muna gode wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa masu albarka, babu shakka a kasancewar ga hadari akwai, tunda taken wannan karatu shine wato ƙurun kus. An gaya mana cewa an aika masa wato goron gayyata, shi yasa na yi zaton zai zo dan a yi ƙurun kus ɗin, to amma bai zo ba. Amma ku taya mu murna, wannan aƙida ta ruguje. Wallahi wannan aƙida ta ruguje. Ko mu ce wani abu ko kar mu ce wani abu, wallahi haƙan mu ta cimma ruwa. Matuƙar za a samu ɗaya daga cikinsu, babban malami daga cikinsa kamar Musailamatul Kazzab, ya ce wai ka ka shiga musulunci idan ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ne. Kai ka tabbata wannan ba sai ka yi wa'azi a kansa ba, wallahi ba sai ka yi wa'azi ba, illa iyaka dai kasancewar yin wa'azi wato wani aiki ne wanda Allah ya yaba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yin sa, to wajibi ne mu ci gaba da yi. Mu ne Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wannan shi yasa ya ba za mu daina yi ba. Yan uwa, ina kira ga 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Shi'a, ku sani yana muku ƙarya, yana yaudarar ku, yana cewa wai ya yadda ku musulmi ne. Wallahi billahi al'azim, a wannan aƙidar dukkan ku shirkai ne. Babu shakka ya kai dan uwana wanda ka haifi ɗa ka ba ya haya masussuka ya karantar da shi, wallahi ɗanka yana kallon ka a matsayin mushriki. Wannan aƙida su ce ayar Qur'ani suke karantawa su faɗa haka ko sun faɗa a gaban ku, ƙarya suke yi. Ya ga aikin ya masa yawa ne, shi yasa yake nema ya rage. Kasancewar a jikin wato wannan bana da aka saka Wannan karatu takensa shine warware shubuhohin almajiran Marwa Mai Tatsine, warware shubuhohin ɗan ƙalaƙato. Kuma kowa ya sani wannan shine aikin da na fi shahara da shi, dan shi na fi jin daɗi. Abin da suka faɗa, a faɗi yadda abin yake, a faɗi yadda suke faɗa, kuma a ƙalubalance su, aka ce musu in mun yi kuskure ku gyara. Sannan kowa ya sani da mun zo mukan ce muna haɗa su da girman Allah, dan Allah ko shi ko ɗalibansa, idan akwai wani wanda yake ganin akwai wata aya ta Alƙur'ani da mutumin nan ya karanta har ya sa yake jin akan daidai suke, to ga mun zo a cikin garin Dutsen Ma, dan Allah zo ka karanto aya, za a gaya maka wannan aya ga yadda take. Ƙarya suke, ba su fahimta ba, ba su gane ba. Ya yan masu albarka, kamar yadda na faɗa, yana da kyau ku fahimci wannan aƙida yadda take. Wannan aƙida, bari mu lissafo muku. Na tabbata duk wani musulmi da ke Najeriya ko Nijar ba zai taɓa mantawa da Shehu Usman Ɗan Fodiyo ba. Ɗan Shi'a suna cewa nasu ne, ɗan Ƙadiriya suna cewa nasu ne, ɗan Tijjaniya suna cewa nasu ne. Mu ahli sunna muna cewa namu ne, saboda ya yi aiki dan Allah, ya gina musulunci. To amma wallahi billahi al'azim a gurinsa kafiri ne, dan wuta ne. Kuma ayar Qur'ani suke karantawa yau ta kuji ayar, kuma za mu gaya musu, Allah ya sa suna ji, za mu gaya musu inda ba su gane ba, ba su gane larabcin ba, a karanta doron larabcin ma wallahi ba haka ayar take nufi ba. Yan uwa masu albarka, na tabbata ya kai Batijjani, a wannan duniyar ta yau malaman ka waɗanda suke raye ba ka da sama da Ɗahiru Usman Bauchi. To wallahi billahi azim mushriki ne a gurin su, dan wuta ne, gunki ne, makiyin Allah ne a gurin su. Wallahi in ya ce ba haka ba, ƙarya yake yi. A ƙarƙashin kuma ayoyin Alƙur'ani suke karanto wa ɗalibansu. Ya kai ɗan Shi'a, ba ka da malaman da ya wuce El-Zakzaky. Wallahi billahi azim a gurinsu El-Zakzaky ɗan wuta ne, mushriki ne. Saboda haka ina kira gare ku, wannan yekuwar da yake yana cewa ku masu son zaman lafiya ne, kayya kayya kayya, ya ga aikin ne ya yi masa yawa, ya fahimci kuma kila nan ɓangaren ku, dan Bahaushe yake cewa wai inda baki ya karkata nan yawo yake zuwa. To ya ga alama ku ne za ku iya yarda da shi. Mu kam kowa ya sani, malami ma ko ahli sunna ne, kana zuwa da tabargaza za mu ce a'a, ba haka annabi ya ce ba. Duk girman ku, ko da malami ne a cikin mu, balantana ma wanda baya cikin mu, a ce wai mai haɗaka da shi, wannan ƙarya ne, ya san ba zai yi. Yan uwa masu albarka, gafata malam arama matso kafin ka karanta. Mutanen Dutsen Ma, ku gode wa Allah. Wallahi billahi alazim Allah ya ni'imta ku da wata irin ni'ima ba lallai kuna ganewa ba. Allah ya ni'imta ku da mahaddatan Alqur'ani wa'anda idan suna karanta Alqur'ani, ko da baka san Alqur'anin ba, kai ka ce eh, wannan kai daidai ake karantawa. Na tabbata wato Musassakatul Kazzab, wallahi kaf ɗalibansa baya da irin wayannan yaran. Wallahi baya da irin su. Muna ji yana karanta Alqur'ani, idan muka faɗa sai wani ya gani.
Qur'ani ya yi ƙarin.
Ku gyara mana, ba zan faɗa ba sai an gyara. Ku gyara mana.
Wannan zai zaka taɓa. Zan zaka taɓa.
Ku taɓa mana. Za ta yi da izinin Allah.
Agaji, ku gyara wurin nan.
Bai iya karanta Alƙur'ani ba, wallahi wani sai ya kamar shari ne, amma kun ga yaron nan, wallahi ya san Musassakatul Kazzab bai iya karanta Alƙur'ani ba. Wallahi bai iya ba, wallahi billahi alazim bai iya ba. Amma fa ya haddace, ya haddace. Kamar ka je filin bal, za ka ga wani bai iya bal ɗin ba, wallahi bai iya ba, amma kuma ya san duk sunayen yan bal ɗin, amma kuma bai iya bal ɗin ba. To haka ne, to haka ne, wallahi bai iya karanta ba. Ko shi ɗin ya san bai iya ba, wallahi ya san shi ɗin bai iya ba. To amma Allah ya azurta ku da yara waɗanda suka iya karanta Alƙur'ani.
Babu shakka garin da Allah ya yi irin wannan ni'imar, ya kamata ku gode wa Allah.
Allah mun gode
Ku gode wa Allah. Saboda haka za mu karanto shubhar da suke karantowa aya Alqur'ani, suna mushrikantar da bayan Allah musulmi na gari. Sai mu warware, su ma su gane inda suka yi kuskure, ko da ba za su yadda ba, ya zama hujja a kansu. Gaba da malam, walabithu fi kahfihim salasa mi'atin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Na'am.
قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Ahada. ‘Yan uwa, saboda hadari, wannan kalmar ta ƙarshe, wala yushriku fi hukmihi ahadan, wallahi da ita suke amfani. Sai su ce in har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce maka yi kaza, Allah kuma ya ce maka yi kaza, ka haɗa kai duka biyun, to ka yi shirka da Allah. Wai saboda Allah ya ce wala yushriku fi hukmihi ahadan, wai sai su ce Allah ya ce kar ka haɗa hukuncin Allah da na wani, kar ka yi shirka. Kaga kalmar shirka ta fito ko? Wala yushriku fi hukmihi ahadan, kada ka yi shirka da hukuncin Allah da wani. Dan wani albarka, idan baka tsaya dan ka karanta daidai ba, ka lura ko ka je ga malamai suka karanta ma, sai ka ce suna da gaskiya. To haka abin yake. Babu shakka, a gurguje, malamai suna cewa akwai la annahiya, akwai la annafiya. Ba sa kun gane ba. Nahiya irin ta Katsinanci, hi nahiya, nafiya, to su biyu ne, kowace kuma akwai yadda ake ana gane ta. To wannan laɗin ita za ka ga ƙarshen kafin ɗin nan ba ɗaurewa aka yi ba. Da ɗaurewa aka yi shi ne zai zama wato nahiya ce, hanawa take yi. Amma wannan wala yushriku, ba wala yushrik ba, wala yushriku. To abin da Allah ta'ala yake nufi a nan shi ba wanda ya isa ya haɗa hukuncin Allah da na wani, ba wanda ya isa. To ne da hukunci, abin da Allah ta'ala yake nufi a nan shine Allah ya hukunta kaza, Allah ya hukunta za ka samu kaza, wai wani ya hana wannan, Allah ya ce ba wanda ya isa.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu fahimta. Tabbata kai ka iya fahimta cewar lalle Allah ta'ala ba yadda za a yi Allah ya ce kar wani ya yi hukunci ka yarda, kuma Allah ya yi hukunci ka yarda. Idan Allah ya faɗi haka, to na biyo hanya da motata, wani ya yi gabas, ni na yi yamma, sai na bi hannu na dama, sai ya biyo hannun dama, sai muka yi karo. Waye zai mana hukunci? Waye ya taɓa wannan dokar na kai haka? Wani ne, ba Allah ba ne. To kuma gashi na taɓa wannan dokar, kaga ba gaskiya ba ne. To amma akwai inda Allah ta'ala ya faɗa yadda zaka gane ita laɗin inda annahiya ɗin ta fito. Gaba ta malam, ƙara matsowa ƙarshen da ita suratul kafin da ina ji ita ma wannan a suratul kafin.
من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Na'am.
فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
A gurguje za ka gana sai aka ce wala yushrik, wala yushrik, sai aka yi sukun, waccan kuma sai aka yi damma. To wannan ita ce hanawa aka yi. Man kana yarju liqa arabi, wanda duk yake so ya haɗu da ubangijinsa salin alin, to ga yadda zai yi: falyamal amalan salihan, Ya je yi aiki, aiki mai kyau. Wala yushrik, sannan kuma kada ya yadda ya yi shirka bi ibadati rabbi, a cikin wato me game da ibadar ubangijinsa, wajen bautar ubangijinsa, kar ya hada da bautar wani. Kaga nan sukuni aka yi, shine zai nuna maka hanawa aka yi, ba wai cewa aka yi ba wanda zai iya yi ba. Duk abin da Allah ta'ala ce ba wanda zai iya yi, wallahi ba za a iya yi ba, ba wanda zai iya yi. Can cewa yayi in na kaddara maka kaza, to ba wanda zai iya hanawa, ba wanda zai yi da ni na ce kaza, shi kuma ya ce ba za ka samu ba, ko ya haka ƙarya yake, ba zai yiwu ba. Nan kuma sai Allah ta'ala ya ce wato in kana so ka haɗu da Allah salin alin, to kai aiki, aiki mai kyau, sannan kuma kar ka haɗa bautar Allah da ta wani. Na tabbata wannan shifar ta ƙare. Saboda haka ƙarya suke da suke cewa in Allah ya ce ai kaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce ai kaza, kuma ka haɗa ka yi duka biyu, wai ka yi shirka. Wannan abu bai kama da hankali bai, yan uwa. Yan uwa masu albarka, kamar da yadda kuka sani, warware shubuhohin nasu shine abin da ya fi mafi a'ala idan an yi irin wannan zaman. Amma babu shakka, kamar yadda na faɗa, na ji daɗi ƙwarai da gaske, ba don komai ba, da muna ganin aikin namu yana da faɗi, yana da yawa, amma yanzu alhamdulillah, wallahi aiki ya zama mai sauƙi. Na tabbata ko mu shiga midiya ko kar mu shiga midiya, ko mu yi karatu ko kar mu yi karatu, Musassakatul Kazzab da kansa ya ruguza kansa, wannan aƙida ta riga ta ƙare. Kullum idan ya buɗe baki cewa sai dai kawai ya ƴan uwa masu albarka, kun taɓa ji ku ji malamin addini ba zai koya maka yadda za ka yi sallah ba, ba zai koya maka yadda ake yin azumi ba, babu wata ibada wanda zai ce ga yadda ake yin ta, sai dai kawai ya kalli wani ya ce kaka yi, ya kalli wancan ya ce kar ka yi, ya kalli wancan ya ce kar haka ake malamin addini saboda Allah. Ya ƴan uwa masu albarka, kuma yaushe ne za ka ce min wane cire rigarka ba ta yi maka kyau ba, sai na cire, ya ce jefar, na kuma jefar, sai kuma bai bani wata na saka ba. Da Allah wannan me yake nufi? Ai abin da yake nufi ka tafi tsirara. Wannan shine zahirin gaskiya. Kun ce hadisan nan ƙarya ne, nan muka ga yadda ake sallah, mu watsar da su. Mun ce ku zo ku nuna mana to yadda ake sallar, mu watsar da su. Ba ku gaya mana yadda ake yi ba, kuma kun ce mu jefar da su, to me kuke so mu yi? Kaga wannan ko da yake ta riga ta tabbata, mutum dai ko baka sani ba ka iya gane cewa wato kiristoci ne yake yi wa aiki, wanda dama mu mun da sani cewa yan bazata su yake yi wa aiki, su suka kirkire shi. Amma dai alhamdulillah, tunda komai yana ƙara fitowa fili. Ya yawa masu albarka, wannan aya da na karanto muku, a ƙarƙashinta aka yi faɗan Mai Tatsine a Kano a ƙarƙashin wannan ayar, saboda ya ce duk wanda yake aiki da hadisi mushriki ne. Su ko mutanen Kano masu aiki da hadisi, saboda haka a duk lokacin da suka fito suka ga mutane sun ga mushrikai. To matuƙar kuwa ka kalli mutum ka ce masa mushriki ɗin ne irin yadda suke nufi, kuma ka ce za ka bi Alƙur'ani irin doron yadda suke bin sa, to babu shakka in ka ga wannan bai kashe ka ba, to lokaci yake jira, ya ga baya da ƙarfi yanzu, wallahi akwai lokaci, wallahi sai ya zo ya kashe ka. Dan babu shakka Alƙur'ani ne ya ce qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Kana ga ba za su yi aiki da wannan ayar ba? Na tabbata yanzu ne ba su aiki da ita, amma lokaci zai zo za su yi, ko haka ne? To ƴan uwa masu albarka, ga ɗan uwa gabata malam mutumin Funtuwa, da za ku zauna da shi sai ba ku labari baro baro ga ne jiyau ne. Mu kuma da mutanen Kano wannan iya shegan a garin mu aka kirkire shi, da ba mu a garin mu aka abin da ya hana su su yi a yau, wallahi ba su da ƙarfi, wallahi ƙarfin su bai kai ba. Duk da cewa a media ka iya gani ka yi tunanin cewa kamar suna da wani yawa a nan garin, amma wallahi na san ƙarya ne.
Sai mu dawo TV ba.
Yau.
Ɗin da ce ga yana su Alƙurnawi suna bacci.
Saboda babu shakka na yi tambaya a garin Dutsen ma masallacin Juma'a guda nawa ne? Aka ce akalla masallacin nan guda 13 ne. To a cikin guda 13 nan, guda 11 na masu hadisi ne. Su masallaci guda biyu ne su.
Da Allah waɗannan sun isa a kalle su. Makarantun Islamiyya an ce mun ahal sunna waɗanda fa suka yi da suka je suka yi rijista da ƙungiya ma akwai guda 130 har da wani abu, amma makarantun su waɗanda aka sani gaba ɗaya ba su guda biyar ba. Wannan yaushe ne zai kira cewa ya ci gari? Amma sai je na ƙarya yana cewa ya ci garin Dutsen Ma. Ta kai a wani wuri an ga ɗan Dutsen Ma sai a ganin kamar an ga ɗan ƙalaƙato saboda farfaganda. Amma wallahi laifin ku ne, wallahi laifin ku ne, saboda suna amfani da midiya ko kuma ba kwa yi, sai dai ku postin ɗin 'yan mata, ku postin ɗin mawaƙa. Wannan shine abin da ya sanya wannan ta faru. Ku ji tsoron Allah, ya ku matasa na Dutsen Ma, ku ji tsoron Allah. Wanda duk yake da waya, ka ji tsoron Allah, ka tabbata ka bawa wannan addinin taka gudunmuwar. Mu aikinmu shine mu faɗa ɗin, sannan kuma mu yi postin ɗin, duk abin da ya kamata muna yi. Wallahi haƙƙin ka ne in ka ga an yi karatu wanda ya shafi waɗannan mutanen, matuƙar ba kai sharing ɗin wannan karatun ba, wallahi kai ma an bi ka bashi a gurin Allah. Saboda me? Wannan addinin ba namu ba ne mu da kuke gani muna yawo gari gari, naka ne, nawa ne. Kuma yin wannan sharing ɗin shine dai Allah yake yaban al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Sannan Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala dan jama'an ayar ta.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Na'am.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kanu.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Na'am.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Ɗan uwa, a lokacin da Allah ta'ala ya yabi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kasancewarsu su in sun ga ana aiki mara kyau suna ƙoƙari su hana, ko da hannunsu ko da menene ko da baki ko ma ka ki a zuci. Sai Allah ya la'anci bani Isra'ila saboda su ba sa yin hakan. To dan uwa mai albarka, me yasa kai ba za ka shiga cikin wannan aikin ba? Ba ka so ka tashi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina kira zuwa gare ka kai matashi, a yayin da kaga an yi karatu wanda yake fito da tsiraicin mutanen nan, kai ƙoƙari kai sharing, kayi naka aikin, ka sake naka nauyi. Wannan Allah ya sa mutane sun ji. Yan uwa masu albarka, kamar yadda ku mutanen Dutsen Ma sanannen al'amari ne, wannan aƙida daga nesa wasu suna kallon kamar abu ɗaya ne, amma ba ɗaya ba ne. Wallahi sun kasu kaso wajen kashi biyar a nan garin Dutsen Ma. Bari mu tsaya iya nan. Na tabbata kuna da ƴan tsoho fasara da ƴan sabo fasara. Kaji sai ka ce wasu Kiristoci, sabon alƙawari da tsohon alƙawari. Allah ya kiyaye. To ƴan uwa ku sani, masu tsohon alƙawari, ɗan tsohuwar fasara a wurinsu, billahi al'azim, ya haya masu suka ɗan wuta ne. Kun fahimta? Ya gina gidan talabishin wanda a gurinsu ba gina talabishin ɗin ba, kallon sa haramun ne, shan ruwan famfo haramun ne, ɗaura agogo haramun ne. Ko da yake bai kamata na fara da bakina ba, ya kamata a ce daga bakinsa aka ji. Ba ma kwan sai da zakara ake cewa. Bari na kuma to sanya mana shi.
La ilaha illa huwa, duk wanda ya yi karatu ƙarshen malamai na Alƙur'ani, tafarki na Alƙur'ani ƙarƙashin malanta malantaka ba jagoranci na Muhammad Marwa da almajiransa da almajiransa, yanzu fiye da yan mutuka ya san bakin akwai mai jayayya kai sai na gano ai ba sai gano kai ba Allah ma da haka malam.
Ya kare wa ɗan kada. Waɗanda cikin gida ma bai iya.
Kuna ɗarma mutu, kuna kiran sallah, kuna iqama, kuna hana, kuna kuɗin mata na sallah na haila. Billahi la ilaha illa huwa Muhammad. Inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajilata wa yadhuruna wara'a. Duk wannan harkar ta wani malamin
Yan uwa, kuna sauraro kuwa?
Tsakanin ku da Allah, duk malamin tun daga na farko har na yanzu, wani malami ne Gidan rediyo. Wani malami ke kiran sallah da a cikin na duniya. Ko Qur'ani, ko Qur'ani, ko Qur'ani ne. Wallahi ba mu Qur'ani. Billahi la ilaha illa huwa. Wanda duk ya ce yana bin yaya matuka da sunan shi mai Qur'ani na, billahi la ilaha illa huwa, ba mai Qur'ani. In ka mutu bisa ga wannan farki, ka mutu bakin har ka mutu bakin mutu. Kwata kwata ba haka ba. Wannan duka zama gaba ɗaya ba haka. Ana kalmar manto mata a sa hijabi irin wanda ake cewa malam kamar wanda ba ba haka suke tafiya ba.
Aiki sai dai mu bashi.
Kuli ake yi. Ba haka ake yi ba. Ba a nafila, ba a yi. Yanzu da ita suke. Ai idi, ai nafilar rana, ai shafa'i da wuturi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah, lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi.
To yan uwa kuna ji fa, yan uwa kuna ji, wannan ita ce tafiyar
Billahi la ilaha illa huwa, suna tafiya gamiya za a yi akwai a gaba can gaba.
Marwa Mai Tafi ta asali. Wannan ita ce tafiyar Marwa Mai Tafi ta asali. Waɗannan 'yan neman kuɗi ne,
Dan kwangila ne.
waɗannan 'yan neman kuɗi ne.
Kwangila kuma ya
Yana kuma sane, ya sani ƙarya yake yi. Saboda haka ɗan uwa masu albarka, da yake Hausar tasa Hausa ce ta Nijar, wannan mutumin Konni ne, nan Konni. In ka za ka shiga Nijar ta Sokoto, yau nan Konni a birni ne, gari ne, babban gari. To babban malami ne a nan. In ka ji ya ce mantur, agogo yake nufi. Mutum ya ɗaura agogo, ɗaura agogo kafirci ne, kallon talabishin kafirci ne, sauraron rediyo kafirci ne, son roƙo kafirci ne, tada iqama kafirci ne. Wannan duk wannan ita ce koyarwa tasu. To yan uwa masu albarka, wato bambance bambancen su shine, shi wannan neman kuɗi yake, yana so ya samu kuɗi. Amma ku sani, malamin Musassakatul Kazzab, wato Bani Adam ake cewa ko Yahaya, shi ma sunan ina jin ko ya Bani Adam. To wannan abin da aka karanta da shi ke, wannan shi ne abin da suka karanta. Sannan abin mamaki, in ba renin hankali ba, ka zo ka ce kar mu yi qiyamul laili, ka zo ka ce kar mu yi azumin Arfa, amma kuma ka ƙyale mu je masallacin idi, ka ƙyale mu yanka layya mu ci. Wato kun san menene dalilin sanin haka? Ya san in ya hana mabiyansa su ci naman layya ba za su haɗu ba. To ai nama akwai daɗi, ba za su haɗu. Yana na gaya muku ɗan damfara ne da wayansa, ya san me yake yi, dubawa yake ga abin da zai yi, abin da zai yi shi ke cewa to ga yadda za a yi. Ya tabbata ɗan Bahaushiya ya saba idan lokacin sallah yayi, ya sabon ɗinki, ya fito ana murna, a tafi can aje a zauna a fira, a je can wajen wasanni kaza. Ya zo ya ce masa haramun ne, wallahi ya san ba za su yadda ba. To yaushe za su farin ciki? Ba rana farin ciki gaba ɗaya, ba wata rana da za ka ɗan murna ka ɗan hole, babu. Wallahi ya san ba za su yadda ba. Shi yasa saboda dalilai da suka sa ya ce azumin Arfa ƙarya ne, to layya ta cika waɗannan dalilan cif cif. Dalilan da suka sa ya ce azumin Arfa ko ƙiyamul ƙarya ce, zuwa sallar idi ya cika wannan sharaɗin cif cif. Babu inda a Ƙur'ani Allah ta'ala ya ce wato ku yi azumi ranar Arfa, ba wannan magana a cikin Alƙur'ani. Hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kamar haka kaf Alƙur'ani babu inda Allah ya ce idan 10 ga watan Zulhijja ya kama ku wanka, ku sa sabuwar sutura, ku tafi bayan gari, ku je ku yi sallah raka'a biyu, babu.
Gaskiya ne.
To me yasa ka bari haka? Wai ana ji an ce mamai wai ma shi ya je.
Ya ce.
Wani ce bambara kwai dan Kala Kato a masallacin idi.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Kuma wataƙila halayya yake yankawa.
Ya mai.
To yanzu ya kai dan uwa mai bin aƙidar Kala Kato, tsakaninka da Allah yanzu baka gane mutumin nan damfara ka yake yi ba?
Ɗan wala ne.
Dan Allah baka gane ba? Kan fa ka manta ba, Haushe yana cewa tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, amma sai a yi dubu ba a fito ba. Ka sani za ka mutu, kuma wallahi ko mu gaya ma ko kar mu gaya ma, ka san Musassakatul Kazzab ba zai iya karɓa ka ba a gurin Allah, kuma ba ka da hujja. Allah ya sani, Allah ya sani, ya zama hujja gurin ka. Malamai sun gaya ma ƙarya yake, sun kuma gaya maka dalilai, ka kuma ji da kunnanka, amma ka ci gaba da binsa saboda mai wata wani abu da kake samu a jikinsa. Wallahi ba ka da hujja a gurin Allah, wallahi ba ka da dalili. Kai wa kanka kiyama lalle, ka bar wannan tafiyar.
Wannan tafiya halaka ce. Shi kan yana samun abin da yake samu, yana yi ne dan kuɗi kuma yana samu. Na tabbata kowa zai yadda yana da kuɗi, ba ka da shakka ka ce yana da kuɗi. To amma menene sana'arsa? Menene sana'arsa? Ka taɓa ganin mai kuɗi ba ka da sana'a? Mai kuɗi babu sana'a, ana ruwan kuɗi daga sama ne? Kai ba mai kamfani ba, kai ba ɗan kwangila ba, kuma ka tara kuɗi. Ba a ce malamai ba sa samun kuɗi ba, malamai suna iya yin kuɗi, amma kaɗin malaman ahli suna wallahi suna da kuɗi, amma kowane da sana'arsa. Wallahi ba mu da malamin da ba shi da sana'a. To amma kai ga yawo mutane, me sana'ar ka, me kake sayarwa? Haba haba, amma a ce ka kasa gane wannan mutum, wani irin tunkiya ne kai? Wallahi ko tunkiya ta iya gane wannan tafiya ƙarya ce. Shi kan yana samun kuɗi, zai sa riga, zai hau mota, zai yi buƙatarsa, amma tabbas ba shi da rabo a gurin Allah matuƙar bai tuba ba. Duk da cewa irin wayannan mutanen Allah baya barin su su tuba, wallahi wallahi Allah baya bari. Ka batar da bayinka, ka batar da bayin Allah, sannan kuma Allah ya barka ka tuba, wallahi ƙarya ne, baka isa ba, wallahi sai ka je wuta. Wannan ya faru da Fir'auna. Fir'auna bayan ya yi shegantakar da yayi, da ya ga zai halaka, sai ya ce wai zai musulunta, zai yi imani da Allahn Annabi Musa. Allah subhanahu wataala ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. To haka babu shakka, na tabbata ga wanda yake bibiya, akwai malaminmu Ashek Ja'far Muhammad Adam, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ya ba mu labari ɗaya daga cikin manyan malaman Kano. Wallahi wannan labarin da nake baku shi yake faɗa da bakinsa. Ɗaya daga cikin manyan mai ma na faɗa na Afirka ba, daga Saudiya suka turo da malamai a zo a zauna da shi akan wannan abin da yake kira mutane. Mutum yana bautar Allah da ganga, a zo a tambaye shi ina aka samu, a zauna a fahimtar da shi abin da yake ba daidai ba ne. Malam Jafar shi aka sa ya jagoranci malaman. Ina gaya maka wannan abin da ya faru ne, wallahi ba ƙarya ba ne, ba sharri ba ne, shi da kansa yake faɗa. Ka san kuwa ko kai ne hasalin iza hasala, man Jafar ya fi ƙarfin ka ce zai baka labarin ƙarya. Ya ce bayan sun je suka karanta wa malamin nan, aka zauna aka yi musayan ilimi, ya fahimci abin da yake ba daidai ba ne, da kansa ya ce eh, na gane abin da nake ba daidai ba ne. Suka ce to malam, a fito a gaya wa magoya baya wannan abu ba daidai ba ne, a daina. Wallahi malam ya ce malamin nan yana kishin gida, sai tashi da ce ni in fito in ce mutane zai na, wallahi ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba. Ba dan kuma ba Allah ya shaƙe makoshin nasa. Dama Allah ya ce kalla barrana ala qulubihim, saboda me? Ma kanu yaksibuna. To wallahi duk mai irin wannan iya shegen tsatsa ce take shiga cikin zuciyarsa, kuma wallahi ba za ta fita ba. Saboda haka wallahi musassakatul kaza ko da su ya tuba, wallahi bai isa ba. Ina rubuta muku wannan, da wannan abin zai mutu. Amma kai ne bin sa, ka sani Allah ya zama shaida, ya Allah ka shaida, mun faɗa masa ya ji. Allah ya san ka ji wannan sautin. Mun ce in akwai wata aya da ya karanta maka kake jin abin gaskiya ne, ga mu a dutsen ma, zo ka karanto ayar, za mu gaya maka abin da ayar ta kunsa. Shi ɗin ƙarya yake yi. Kaf alƙur'ani babu inda Allah ya ce alƙur'ani kaɗai ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaf alƙur'ani babu inda Allah ya ba annabin ma umarnin wai ya bi alƙur'ani shi kaɗai. Kaf alƙur'ani babu inda Allah ta'ala ce ku bi alƙur'ani shi kaɗai. Wannan zance ne na Mai Tatsine yayi wa ƴan uwa almajiransa, ya gaya musu dama can asali wahayi ne na shaidan. Dan Allah ta'ala ya faɗa wa inna shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Dama Allah ya faɗa shaidanu suna wa majibinta al'amuransu, abokan iya shegin su wahayi dan su yi jayayya da ku. To shaidan yayi wa Mai Tatsine wahayin cewa alqur'ani kadai Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shaidan ne yayi wa Mai Tatsine wahayin cewar kar ku bi komai sai alqur'ani, wallahi ba wahayin Allah ba ne ba. Kuma mun faɗa, lamba wayata a fili take, ko kana jin tsoron mutane a nan, to kira lambar wayata, ayar da kake jin ita suka karanto za a warware maka, kuma wallahi ko ƙaho gare ka sai ka gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ruhewa kawai za a yi hadari.
Ga yi closing. Yan uwa masu albarka, mun ji irin.